شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yini na Alhamis, 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 5, shekara ta 2020 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda ƙungiyar Jama'atu Tajdidil Islami ta jihar Zamfara take gabatarwa. Muna tare da Alaramma Yushau Muhammad Sani Baran Ganuwa, kuma muna cikin Suratul Qasas. Za mu ci gaba da karatu wanda muke yi a tafsirin aya ta 60, wadda Allah madaukakin sarki ke cewa ma utitum min shay'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها، وما عند الله خير وأبقى، أفلا تعقلون.
Na'am, alhamdulillah. Muna ci gaba da bayani akan magana wato ranar lahira wadda aka kawo a wannan aya, kuma wadda sauran ayoyi za su yi magana akan ta, wadda muka ɗauki lokaci muna ƙoƙarin bayani akan matsayin kimiyya game da cewa ba Allah, da kuma wato roshewa waɗannan hujjoji da suka nuna suka yi amfani da su cewa ba Allah ɗin, domin a tabbatar da sabon Allah maɗaukakin sarki, domin a tabbatar da ilimin gaibi wanda shi ne ke tabbatar da ranar lahira. Wato kamar da muka sani, shi tafsiri ba wai ana yi ne kawai waɗanda suka yi imani ba, ana yi kowa da kowa. Yanzu idan muka tsaya waɗanda suka yi imani kawai, kowa ya imani da Allah da ranar lahira, za mu karanta wannan aya mu wuce. Amma idan muka yi la'akari da waɗanda su yi imani kuma ake so su yi imani, to wajibi ne a tsaya a yi bayani wanda zai la'alla zai iya zama ya gamsar da su. Abin da ke faruwa cikin wannan ƙasa, mai da ke ta naushi a kan shi, akwai wasu matasa da suka samar da wata ƙungiya wadda suke kiranta Humanist Association of Northern Nigeria. Wato ainihin kama a ce kenan ƙungiya ta arewacin Najeriya wadda wato ta damu da kare haƙoƙi da mutuncin ɗan adam. To sai dai shi kalmar wato humanist, wato wata makaranta ce ta falsafa mai zaman kanta ta Turawa wadda ake kiranta humanism. Ita kuma wato haƙiƙanin ma'anar wannan wato makaranta ta falsafa shine cewa mutum ba shi da bambanci da sauran dabbobi. Saboda haka yadda dabbobi suke rayuwarsu haka nan To shi ma mutum ya kamata a ce haka ne ke rayuwar shi, ba wato a matsayin dabba. Ya rayu a matsayin shi na kawai dabba daga cikin dabbobi. Ya zama cewa kawai wannan mutuntaka tashi ita ɗaya ce abin da ya samu gaba. Saboda haka abubuwan da suke danne shi su hana shi yin rayuwa irin ta dabbobi ta 'yanci, kamar abin da su suke cewa kenan cewa rayuwar dabbobi ta 'yanci, to irin rayuwa ta dabbobi ta 'yanci. To abubuwan da suka hana shi shine kamar wato al'adu da addini su suke hana shi haka. Saboda haka kenan wajibi ne a raba mutum daga addini da al'adu domin ya rayu a matsayin shi na ɗan adam. To wannan makaranta ta falsafa wato tana da ƙarfi a ƙasashen Turai, kusan ma duk Turawa akan ta suke. To amma kaga yanzu sai zama a kudancin Najeriya ma akwai wanda suke yin ta da daɗewa, amma yanzu kaga sai zama ta shigo a nan arewacin Najeriya. Sai aka samu 'ya'yan Hausawa musulmi waɗanda aka haife, ko in ce aka haife su a cikin musulunci, amma yanzu suka zama kafirai. Kuma kafircin ga da suka zama ba wai sun shiga kiristanci ba ne ko menene, a'a, kawai sun ɗauki wannan ka'idar ne cewa ba wato dole a yaƙi addini da al'ada. To kaga shi don haka wannan ƙungiya wadda ake kira Humanist Association of Northern Nigeria, to sai zama ƙungiya sai suka fassara ta da Hausa, sai suke kiranta wato ƙungiyar mulhidai kai tsaye. Kaga kuma duk mun san ma'anar mulhidai, mun san ma'anar ilhadi. Suke cewa su sunansu ƙungiyar mulhidai, kuma aikin da suke yi ilhadi ne, ma'ana yaƙi da addini, kafirci, kore samuwar Allah da kore wato duk abin da addini ya karanta, musamman kore samuwar Allah, kore manzancin manzanni da kuma kore ranar lahira. Wannan abubuwan guda uku. Wanda yake shugabansu, yaron da yake shugabansu wanda yake a Kano, wa ina karanta shafin shi na Facebook na ga an yi mishi tambaya, aka ce wannan ƙungiya taku ta ilhadi ya ake shigarta? Sai ce a ai ya kai da ake shigarta kawai shine ka yarda ba Allah, ka yarda ba ranar lahira, ka yarda ko in an ka mutu shi kenan ba wani magana tashi. To in ka yarda da wannan ka shigo ƙungiyar. To kaga abin da ya rubuta kenan. Wato mafi yawan rubuce-rubucen shi ƙoƙari ne na kore samuwar Allah da kore tabbacin ranar lahira, cewa akwai mutuwa, akwai rayuwa bayan mutuwa, da kuma kore manzanci. To ina ganin magana da ya yi ta ƙarshe wadda ta jawo rikici haka, ana ta magana akan ta, duk da na ga a nan Zamfara ba wanda ya kula da ita haka sosai, amma dai za ka ga ana ta yin ta a cikin abin nan. Shine magana da ya yi ta zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da bambanci da TB Joshua. Duka ai har ma ga da TB Joshua shi ɗan ƙasan mu ne. Kuma ma da ya ce TB Joshua, kai rubuce ki ga abin da ya ce TB Joshua ma, sai ya ce TB Joshua sallallahu alaihi wasallam don izgili. To abin da yake da tashi hankali shine matasa ne a cikin arewacin Najeriya Hausawa waɗanda suke karatun boko kawai suka yi, yanzu boko ne ya kafurta su. Wanda kawai wato su haka shi ɗin yake cewa ya kamata mu aje duk waɗannan tatsuniyoyi na addini da karatun tarihin mutanen da ba a ma yi su ba a duniya, mu dawo mu riƙe abin da kimiyya ta karanta. To waɗannan abubuwan da suke faruwa su shi yasa kun ga da na kawo a wannan gaba na wannan karatu, na tsaya domin in yi bayanin waɗannan abubuwa, saboda matsala ce mai zaman kanta. Abubuwa ne da suke gudana yanzu, amma na fahimci cewa kamar nan Zamfara abin tukun mutane ba su iya fahimta me ke faruwa ba. To amma kun ga irin Kano da Bauchi da sauransu, inda duk aka samu irin waɗannan yara, yanzu ba mamaki wata rana sai ka ji an ce a Zamfara ma an sami reshen wannan ƙungiyar, kuma wane ɗan gidan malam wane shine shugaban shi. Cewa kawai ai sai dai ku yi amfani da kimiyya, kuma kimiyya ta tabbatar mana da cewa ba Allah, ba wani kuma ranar lahira, don haka ba wani addini, kuma annabawa ƙarya su. Sai ka ga kawai an fara wannan.
To da yake su da yawa in ba abubuwan sun fito fili da yawa, mutane ba su fahimtar suna faruwa. To amma abin da ke faruwa kenan yanzu a cikin wannan ƙasa. To shi yasa na ɗauki maganar kimiyya ɗin, wato da muka kawo wannan gaba ta maganar ranar lahira. To kaga in muka tsaya kawai muna magana da mutanen da sun kai imani, kaga ba buƙatar ka tsaya kana ta cewa ai to ya zai menene hujjar ranar lahira za ta tabbata, tunda kowa ya imani sai a wuce. To kaga in kai karatu ta haka, to ba ka la'akari da abin da ke faruwa a cikin al'umma kenan. To yanzu mun yi kwana biyu muna bayani, wannan shine na uku na game da hujjojin da kimiyya ta kawo wanda da su ne take cewa babu mahalicci. To kuma mun ga cewa waɗannan hujjoji duka ba abin dogara ba ne. Mun yi bayani cewa haƙiƙanin ma da zai zama cewa za a bi karantarwar kimiyya yadda ya kamata, to za a tabbatar da mahalicci. Saboda kimiyya ita da kanta ita ta tabbatar da cewa akwai ba ta samuwa daga babu. Kimiyya ita da kanta ita ta tabbatar da cewa mai rai bai fitowa daga marasa rai haka kawai ba tare da wani tasarrufi ba. Ya zama cewa akwai ta fito daga babu, ko mai rai ya fito daga mara rai. Sai dai ya zama cewa wato a samu mara rai daga mai rai. To kaga kenan samo wannan halitta ga baki ɗayanta, samuwarta ya nuna cewa dole akwai wani abu mai rai da ya gabace ta. Wato samuwar duk abubuwan nan marasa rai, samuwarsu ya nuna akwai wani abu mai rai da ya gabace su. Sannan samuwar abubuwa masu rai shi ma ya tabbatar da samuwar wani abu mai rai da ya gabace su. Wannan kuma dole shi ne wanda ya halicci duniya kuma shi yake gudanar da ita. Sannan dokoki da suke gudanar da halitta, za ka ga cewa akwai dokoki, kaga yau miliyoyin shekaru wanda ba a san iyakarsu ba. Koyaushe gari zai waye, dare ya biyo bayan shi. Yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil layli. Kaga wannan ka'ida miliyoyin shekaru ko kuskure ba ta taɓa yi ba, balle haka a ce ba an fasa ta. Ba lokacin da aka taɓa samun kuskure. In lokacin asubahi ɗin na yi, asubahi za ta yi. In lokacin faɗuwar rana na yi, faɗuwar rana za ta faɗi. Ba a taɓa samun kuskure ba. Misali a ce rana ta faɗi ƙarfe 3 na rana, sai a ce ai kuskure ne yau rana ta faɗi ba da ta saba ba. Ko irin wannan kuskuren ba a taɓa samu. Wata bai taɓa kasa fitowa yana jariri ba, 29 zuwa 30 ya sake fitowa jariri, ya kuma riƙa ƙara girma, ƙara girma har ya cika, ya sake rage girma, ya sake rage girma har ya faɗi. Ba a taɓa kasa yin haka ba tsawon shekarun nan miliyoyi. Sannan ba a taɓa fasa haihuwa ba, ba a taɓa fasa mutuwa ba. A haihu, a girma, a aure, a sake haihuwa, a mutu da sauransu. Duka ƙa'idodi ne na rayuwa. Lokacin damina zai zo a yi shuka, kuma wato in damina ta wuce komi ya bushe, ƙasa ta sake macewa, in an kai ruwa ta sake rayuwa. Duk waɗannan su ne dokokin rayuwa, dokokin halitta waɗanda Allah yake muna nuni da su cikin Ƙur'ani cewa mu duba waɗannan dokokin da ƙa'idodin a yadda wato abubuwan rayuwa suke gudana kuma su ta maimaita kansu, ba su taɓa fasawa. Kaga yanzu muna cikin watan Mai, kuma wato yanzu wajajen Abuja, arewacin Najeriya, irin yanzu wajajen Abuja zuwa Kaduna, duk zai zama an fara ruwa yadda ya kamata. Kuma zuwa wajajen farkon June, to mu kuma ruwa za su kawo mana. Kuma kaga da lokacin Oktoba ta zo, ruwa za su janye. In damana ta yi zurfi ƙwarai ta kai tsakiyar Nuwamba, amma mafi yawa bata cika kaiwa ba ma dai zuwa ƙarshen Oktoba ta ƙare. To kuma kaga wato Disamba yana shigowa, ɗari zai zo. Kuma ana kai farkon March zafi zai shigo. Wannan tsarin fa Bai taɓa canzawa ba. Haka tun da aka yi mu haka mun ka isko shi, kuma har yanzu nan har mu mutu haka za mu bar shi. Waɗanda ake haihuwa yanzu haka za su isko shi. Ba za ka taɓa cewa to yanzu ɗari ya dawo ya yi wato cikin June ko cikin May ko cikin June, yanzu shi a lokacin ɗari ba, damana kuma ta ɗaga daga May wato ko June ko July ta koma January misali. Duk ba a samun wannan. Haka dokoki da ƙa'idodin rayuwa suke. Halittu akwai abin da yake gudanar da su, tsarin da suke gudanar da su, wato ainihin la shamsa yanbaghi laha an tudrika, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, wala laylu sabiqun nahar, wa kullun fi falakin yasbahun. Ba ran da rana za ta riski wata a inda yake, ko wata ya riski rana ya cin mata, balle su ainihin wato ci karo da juna. Haka kuma yini da dare. Kowane halittar cikin abin nan tana tafiya a bisa falakin kanta. To wannan ƙa'idodi na rayuwa, na halitta nake so in ce, ƙa'idodin halitta, don ba na rayuwa ɗaya ba ne, na halitta ne gaba ɗaya, da mai rai da mara rai duka. To kaga duk waɗannan ƙa'idodi suna tabbatar da samuwar mahalicci. Don me? Saboda abin da kimiyya ta yi a nan, ko kuma in ce kafiran 'yan kimiyya, don ba duk 'yan kimiyya ne gaba, kafiran 'yan kimiyya abin da suka yi a nan shine sun ce ai duk waɗannan ƙa'idodin halitta kawai sa'a an kai sun kasu haka nan, sa'a kawai. To kuma kaga ba bai yiwuwa, ba gaskiya ba ce. Da ka yarda akwai wanda ya kawo su, da ka yarda sa'a ce wani kusa da daidai. Ai kaga magana cewa wai sa'a ce gaba ɗaya, wato ba ta ko kusa da daidai. Saboda ainihin bai yiwuwa a yi miliyoyin shekaru abu na maimaita kanshi bisa ga sa'a kawai. Bai yiwuwa. Dole ne sai akwai wanda yake shi yake control na abu, yake riƙe da abun, yake jujjuya shi, wanda yake tadabirin shi yadda ya kamata. To kaga duk waɗannan kenan hujjojin da kimiyya ta tabbatar ta kawo ƙarya ne. In ka, wato baka da buƙatar dogon bincike, za ka tabbatar da cewa duniyan nan tana da mahalicci. Inda babban kuma abin da zai ƙara tabbatar mana da ƙarya abin shine mu gare mu masu rai. Mu gare mu masu rai. Yanzu kaga ba a dibin mutum, kai yanzu, kai mutum da yake yanzu irin ci gaban nan duk da an ka samu, ƙere-ƙeren jiragen sama har da masu zuwa cikin sararin samaniya, satellite, motoci, gine-gine iri daban-daban, ga sunan injinoni iri daban-daban da aka samu na ci gaba. A ce kuma duk daga cikin kwakwalwar mutum sun ka hito. Amma sai a ce ita kwakwalwar nan ta mutum kawai akan sa'a ta zo haka, ba wani ne ya tsara ta ba yadda zai zama cewa za ta iya wato aiki irin haka nan. A ce kai ɗin nan yanzu da hankalinka da dabarar gidanka kai ka gudanar da shi, kai ka sa dokokin da za a gudanar da gidanka, kai ka cewa a yi kaza a bar kaza. Kai a gidanka baka bar shi ya tafi a bisa sa'a ba. Garinku ba a bar shi ya tafi a bisa sa'a ba, sai da aka yi mai sarki. Ƙasar ku sai da an kai mata shugaba. Kuma sai da ya zama cewa ana doka, a ce to ga abin da za a yi, ga wanda ba za a yi ba, ga abin da an kai da ga wanda ba za a yi ba, ga yadda za a yi. Duk an samu komi dokoki da ƙa'idoji, kuma sai da kun ka zauna kun ka yi waɗannan dokokin da ƙa'idodin. To me yasa ba ku zo kun ka zauna ba cunkus kun ka bari sa'a ta yi maku waɗannan dokokin da ƙa'idodin na gudanar da rayuwa? To kai ka san rayuwarka ba haka take ba. Ba ka cewa kawai cikin sa'a ne an ka sami, ka samu hannu, ka samu ƙafa, ka samu ido, ka samu kunne, ka samu hanci, ka samu abin, sannan a cikin sa'a kuma sai ka haihi ɗanka shi ma duk ya same su. Duk sa'a ce. An yi sa'a ne. Kuma wata rana kenan ana yin sa'a ka haihi ɗa wato ya zama kare ko? To kaga kenan duk wannan, wato wannan ka'ida yanzu kare bai haihuwa wani abu sai kare, shanuwa ba ta haihuwa wani abu sai shanuwa, mussa ba ta haihuwa wani abu sai mussa.
Kuma mutum bai haihuwa wani abu sai mutum. Duk wai a wajen kafiran 'yan kimiyya wannan ka'idodin halitta baki ɗayansu duk sa'a. Amma ai kaga ga mai hankali ya san cewa a wannan abun sa'a ba ta kawo shi, ba a yin sa'a da haka kawai. To inda ma tsiyar take ga rayuwar Bature shine kuma kaga yanzu ai mu yanzu wannan sa'a da yake magana, ga addinin Musulunci akwai kalmar da ake amfani da ita ba sa'a ba, shine kaddara. Amma in ka ce kaddara, to kana nufin akwai wanda ya kaddara ke, wato mahalicci shi ya kaddara haka. Duk waɗannan dokoki da hukunce-hukunce mu a Musulmi kaddara ake kiransu, duk kaddara Allah ce. Amma kaga sai in ka yarda da akwai Allah sannan ka yarda wannan kaddara. To kaga wannan kaddara wadda Bature yake kira sa'a ko kuma wanda yake kira ɗabi'a ta halitta, kuma bai yarda da ita ba a rayuwar shi. Saboda da an ka zo kuma harkar rayuwa ta wurin magana ya zama wani ga mai abin duniya, sai ya ce bai yarda da kaddara ba, ko kuma bai yarda da sa'a ba, in yi amfani da kalmar shi ko a nan bai yarda da sa'a ba. Duk yanzu tura da ya in kai magana da su za su faɗa maka su ce kada ka dogara da sa'a. In duk abin da kake so ka samu a duniya, ka tashi ka yi aikin yin shi, ka kuma bi ta hanyoyin da za ka bi, kar ka yarda da sa'a. Ai ba kowa ka samu sa'a ba. To kaga kenan kuma ta nan ba sai da sa'a ba kenan. Sun soke kansu. To ko kuma wato ba sai da ɗabi'a rayuwa ba kenan. Don haka in ka zama talaka, zai ga laifin ka shi Bature ce ai kai yadda ka zauna ka zama talaka. In yanzu ka ce mashi a'a sa'a abban samu ba, sai ce to ya za ka dogara da sa'a? Shi yasa sai suke cewa ba su yarda da destiny ba, wato ba su yarda da kaddara ba kenan. Wato shi mutum wai shi ka tashi wai ƙoƙarin ka shi ka baka, ba wani kaddarawa ba ne, ba wata sa'a ce da za ka samu, ƙoƙarin ka ne zai baka. To duk waɗannan haka bayanin mana ƙarshe da muka yi jiya, maganan watan canje-canje, ƙananan ƙananan canje-canje ga rayuwa wanda ake kiran shi da Turanci mutation. Ƙananan canje-canje, wato ya zama wato abin nan yana caccanzawa, wata halitta ta riƙa samun ƙananan ƙananan canji, har ƙananan ƙananan canjin nan su taru sai su zama babban canji. To kaga babban canjin nan shi ake kira evolution, ƙaramin canjin shi ake kira mutation. To wannan gaba ɗaya rayuwa a halin yanzu ta ƙaryata shi, saboda tun daga ran da Bature ya samu ya gano evolution, kuma ba a sake yin evolution. Shi an matsalar. Daga ran da ya gano ce evolution ne, mutum daga biri ya fito misali, to ba a sake yin evolution ba. Wani birin bai taɓa sake zama mutum ba, wani mutum bai taɓa sake zama abin da ba mutum ba, wata dabba ba ta taɓa sake zama wata daban ba. Har yanzu dai duk dabbobin da mun ka sani da duk halittun da mun ka sani, tun daga lokacin da Bature ya ce ai wani abu ne ka hitowa cikin wani abu, to ba abin da ya sake hitowa daga wani abu har zuwa yau. In ku akwai shi, wasu malaman kimiyya su zo su gwada mana. Kaga wannan shi tabbatar da ƙaryar magana. Eh, dan bai sake faruwa ba. Wani icce bai taɓa juyawa ya koma kyankyaso, wani kyankyaso bai taɓa juyawa ya koma mage ba, wata mage ba ta taɓa komawa shanuwa ba, wani mutum bai taɓa zama abin da ya wuce mutum ba. Misali, ya zama wata halitta wadda take ƙwaƙwalwarta ta fi ta mutum kaihi, tsarin jikin shi ya fi na mutum. Da a ce evolution gaskiya ne, da evolution gaskiya ne da mutation, cewa wani abu na fita daga cikin wani abu ko kuma wata halitta tana canza kanta da kanta, to da yau dole sai an samu halittun da sun ka gyara jikinsu ta yadda ba za su sake mutuwa ba. Tunda ai shi kolin abin da kowace halitta ka so ko a waye gari ba mutuwa. To inda wato halittu su suke canza kansu su riƙa samun canji, to babban abin da kowace halitta mai rai, babban abin da ba ta so shine mutuwa. To ko da yanzu an samu wata halitta wadda ta canza kanta, ta canza kanta har an ka kai wani matsayi da yanzu jikinta ya samu wani irin tsari wanda komi rauni ba, duk raunin da an kai mashi bai kashe shi, Duk yawan shekaru da ya yi duniya bai tsuhar da shi, ya zama baya da ba mutuwa, shi ke ba mutuwa. To amma yanzu akwai ta dabba da ta yi ko kusa da yin haka nan? Kaga maganan da kimiyya ta kawo kenan cewa bukatun rayuwa su suke sa a riƙa samun ƙananan canji har su zama babban canji, ƙarya ce. Ba abin da ya samu canji. Kuma jiya mun yi tambaya cewa to shin canjin nan cikin sani yaka faruwa ko ba cikin sani ba? Kimiyya kaga kai tsaye mun san cewa canjin nan ba cikin sani yake samuwa ba. Inda cikin sani yake samuwa, to da ya kamata kowannen mu nan ya zama yana iya canza kanshi. In ko da ma, wato ma'ana, sadda wata dabba ko wata halitta za ta canza kanta zuwa wata, to ta san cewa yanzu ƙoƙari ne nake na canzawa zuwa kaza. To kaga kenan da wannan zai zama wani abu ne wanda an san ana yin shi, da yanzu kowa na iya canza kanshi, ya mai da kanshi da yake so. Kaga da yanzu ba sai an yi duk mayukan shaye-shayen da za su mai da baƙar fata ya zama farar fata ba ko? Sai mutum ya zama cewa shi a cikin son kai ne zai canza kai ne ya tashi daga baƙi zuwa fari. Amma yanzu kaga an bar mutane da shaye-shaye, wanda ya nuna ƙarya ake yi. Kuma yanzu kaga mata masu sayan, matan da za a haifa da ƙananan nono suna sayan babban nono. Inda daga gaske ne canji, mutum, wato canjin mutum ya san yana yin shi, ai sai ta canza kanta ta mai da kanta mai babban nono ko? Amma yanzu sai ta je ta biya likita an sa mata roba cikin nono, sai a yanka nonon ta a sa roba, sai ta zo tana cewa wai yanzu nonon ta ƙara girma, amma da roba. To kaga ai da canjin da gaske ne ake yi, da mutum ya san yana iya canza kanshi haka nan, da zai canza. To in kuwa canjin nan ba cikin sani ake yin shi ba, haka kawai yake zuwa, to ba mu ga ya zo ba. Ba abin da muka taɓa gani ya taɓa canza ba. Duk abubuwan da muka sani tun sadda an ka fito har zuwa yanzu, tun daga littafan da muke karantawa na waɗanda an ka rubuta dubban shekaru kayan mu mu zo duniya, mun ji ana ambata sunayen dabbobi daban-daban, kuma har yanzu waɗannan dabbobin suna nan, ba mu ga waɗanda sun ka canza ba. Ko wani biri bai sake zama mutum ba. Har yanzu dai daga birin farko da zama mutum, ba sake samun wani biri ya sake zama mutum ba. To kaga duk wannan tatsuniya, hakikanin waɗannan abubuwa da kimiyya ta zo da su, su ne tatsuniya. Su ne hakikanin tatsuniya. Amma abin da ya tabbata na hakika shine duniya tana da mahalicci. Duniya tana da mahalicci shine ya tabbata hakika. Kuma wannan shine abin da hankalin ɗan adam zai iya gwada mashi, cewa duniya tana da mahalicci. Domin ɗan adam ya san raunin shi, ya san kasawar shi, ya san abin da yake iya, ya san wanda bai iya yi, ya san cewa rayuwa ta ba hannun shi take ba, iyakar take. Kowane mutum ya san rayuwa ta ba hannun shi take ba. Don haka rububiyya ɓangaren ta guda biyu duka, wato hankalin ɗan adam yana iya tabbatar da su ita. Ɓangare guda biyu na rububiyya, ɓangaren mahalicci, samun mahalicci wanda ya halicci komai, wanda shi ko dole tambayoyi su tsaya a kan shi, wato shi ba za a ci gaba da tambaya ba cewa to shi ya samu kanshi. In duk abin da za a tambayi cewa ya ya samu kanshi, to bai zama mahalicci ba shi ma kenan. In dai za a ce ga yadda shi ma ya zo, to bai zama mahalicci ba. Mahalicci shine wanda yake nan tambaya za ta tsaya gare shi, ba za mu iya fahimta yadda ya zo ba shi. To ka gani, kenan rububiyya ta ɓangaren cewa duk abin da muka gani duniya yana da mahalicci, halittar shi aka yi. To kaga hankalin ɗan adam yana tabbatar da ita. Haka kuma rububiyya ta ɓangaren ƙaddara, cewa Allah bayan ya halicci komai da komai, kuma shi ke control ɗin komai da komai, yake ainihin tadbirin abubuwa, shi ke gudanar da su yadda ya ga bisa ga ƙa'idodin da ya shata da kai ne. Wannan shi ake kira ƙaddara. To kaga ita ma hankalin ɗan adam yana tabbatar da ita. Duk ɗan adam mai hankali, shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa afala ta'qilun, shi ba za ku hankalta ba. Duk ɗan adam mai hankali, to waɗannan abubuwa za su tabbata gare shi, zai san cewa eh, wannan duniyar nan da duk sauran halittu gaba ɗaya, to suna da mahalicci, kuma mahaliccin shi ke gudanar da su. Waɗannan ƙa'idodin rayuwa, ƙa'idodin halitta, Ɗabi'a dukkansu mahaliccin nan ne ya sa su, ba su ne suka sa kansu. To daga wannan iyaka abin da hankalin ɗan adam yake iya tabbatarwa kenan. Kowane kahiri, komi kafircin shi, to kai mai wa'azi da da'awa kana iya tattaunawa da shi a hankalce, ku iya fahimtar juna akan wannan. Sai dai in ya ƙi gaskiya. In ya ƙi gaskiya, kaga shi kenan ba da za ka yi. Amma in dai mai son gaskiya ne, to ba tare da ka kawo kowane nassi ba na Ƙur'ani ko kowane nassi na hadisi, to za ka iya tattauna da kowane kahiri ku fahimci juna akan cewa akwai Allah, ma'ana akwai mahalicci, sannan kuma akwai ƙaddara wadda take ita ce dokokin ɗabi'a da dokokin halitta waɗanda Allah ya shata waɗanda suke gudanar da kowace halitta, kuma ba ta iya hita daga cikin waɗannan dokokin da ƙa'idoji. Don haka tana cikin ƙaddara Allah. Ko da ko mutum Allah ya bashi wani ɓangare na zaɓi, amma kashi 90 na rayuwar shi cikin ƙaddara suke, kashi 10 na rayuwar shi su a cikin zaɓi. To kaga duk wannan za ku iya fahimtar juna. Shine ake nufi da cewa hankali na iya yarda da wannan. Saboda ko da ma duk kahirin da zaka tattauna da shi wanda bai yarda da Allah ba, to ko da ma magana ka kawo mai ayar Qur'ani ko hadisi da farko, ai ba ta aiki. Haka dai za ku tattauna da shi din a hankalce ya fahimta. To amma daga nan, to hankali bai iya fahimta abin da aka akwai mahalicci. Yaya mahalicin, ya mahalicin yake? Menene sifofin shi? Menene? To wannan hankali bai iya gane. Kenan wato tauhidin asma wa sifat ba shi cikin hankali. Wannan nakali ne. Kenan sai ka sami wanda zai baka bayanin wannan, ko kuma mu ce sai shi mahalicin da kanshi ya baka bayanin wannan, sannan za ka iya fahimtar tauhidin asma wa sifat. Amma hankali yana iya fahimtar tauhidin rububiyya. To haka kuma, menene dangantakarka da mahalicci? Menene manufar halitta? Don me Allah ya halicci duk abin da ya halitta? Don me muka zo duniya? Menene aikin da za mu yi a duniya? Sannan menene zai zo bayan mutuwa? To duk wannan shi ake kira tauhidul uluhiyya. Shi ma ba ka iya, hankali bai iya tabbatar da shi. Hankali bai iya tabbatar da shi. Abin da kenan shine shi ma yana da buƙata da mahaliccin nan ya sanar da kai wannan. To amma hankali yana iya fahimtar bayan tabbatar da mahalicci, hankali yana iya fahimtar akwai buƙatar mu iya sanin wani abu daga cikin sifofin mahaliccin. Don haka ko da ma kaga kai tsaye abin da mutum zai tambaya kenan, da ka tabbatar da akwai mahalicci, to tambayar da za ka yi shine ya yake? To kenan kana da buƙatar da sanin ilimin al-asma' was sifat. Kuma kaga kai tsaye tambaya za ta zo maka cewa to menene dangantakar mu da mahaliccin? Kuma ko da ma kana da buƙatar kasancewa to in an mutu menene bayan mutuwa? To kaga wannan kenan kana da buƙata da ilimi akan tauhidul uluhiyya. To duk wannan kenan ya sa cewa akwai buƙata na mahaliccin nan ya sanar da mu wasu abubuwa daga cikin waɗannan. Mu muna da buƙata da haka. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin kenan, ya aiko mana manzanni domin su sanar da mu wannan. To kaga daga nan yanzu kuma mun shiga cikin wata sabuwar gardama kenan ko? Wani mutum ya zo ya ce Allah ya aiko shi, shine turken imani na biyu ko? Kaga duk wannan abin da muka ta ƙoƙarin bayani shine ashhadu an la ilaha illallah muke bayani, don mutum ya shaida, ya yi imani cewa wato akwai Allah kuma shine ya cancanci bauta. To yanzu duk bayanin da muka yi, la ilaha illallah ko kuma ashhadu an la ilaha illallah, to rabin bayanin ta ne muka yi. Wato shine cewa akwai mahalicci, shi muka yi ƙoƙarin bayani. Amma Mahaliccin nan shi ɗaya cancanci bauta, har yanzu ba mu yi bayani shi. Da haka ba mu yi bayanin, ba mu gama bayanin ashhadu an la ilaha illallah. Amma kafin mu iya gama bayanin ashhadu an la ilaha illallah, ba za mu iya gama bayanin shi ba sai mun fahimci me ake nufi da Muhammadu Rasulullah. Ma'ana, sai mun fahimci Allah ya ga dama ya yi mana ni'ima da baiwa ya aiko mana manzanni. Saboda shi aiko manzanni ga Allah ba dole ba. Ba dole ba ne. Saboda haka ganin dama Allah ne da ni'ima da baiwa. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablihi lafi dalalin mubin. To kun ga, ni'ima ce da baiwa Allah ya aiko mana manzanni. Kuma Allah madaukakin sarki ya ga dama ne ya aiko mana mutane yan uwanmu, bai aiko mana da wato abin nan ba, bai aiko mana da mala'iku ba ko wasu waɗanda ba mutane ba, a mutane yan uwanmu. Kuma aiko mutane yan uwanmu akwai hikima a cikin shi, saboda aiki ne Allah yake so, wato Allah yana so ya karantar da mu ya za a bauta mashi. To kaga bautar nan wasu nau'o'in ayyuka ne waɗanda za a yi. To in aka turo mala'ika, sai mu ce ai ba mu iya abin da mala'ika kan yi. Amma in mutum ya zo irin mu, to kaga ba mu da ikon cewa ba mu iya abin da mutum yake yi. To kaga amma yanzu kenan mun kai wata gaba wanda yake kafin mu iya tabbatar da ilimin wahayi, to sai mun yi imani da manzanni. Sai mun yi imani da manzanni. Idan muka yarda da cewa akwai mahalicci, to abu na farko wanda zai iya tabbatar mana da imani da manzanni shine imanin mu da cewa shi mahaliccin nan ba abin da ya buwaye shi. Duk abin da yake so zai yi. Dan in ka ce Allah bai iya aiko da manzanni, to kamar ka ce Allah bai, akwai abin da bai iya yi kenan. In kuma ka ce dan me Allah zai aiko da mutane, to shi ma kenan kamar kana nufin ka taƙaita Allah ga iyaka abin da yake yi kenan, kamar yadda mushrikai suka ce, "Ab'atha Allahu basharan rasula." Ashe Allah zai aiko mutum a matsayin manzo. To kun gani kenan, abin da zai iya sa mu iya hawa bisa hanya na fahimtar, na imani da manzanni shine yardanmu da cewa ba abin da ya buwayi Allah, kuma Allah wato fa'alun lima yuridu, yana aikata abin da ya ga dama ne, ya fa'alu ma yasha. Don haka idan muka takaita Allah ga cewa sai abin da mu muke so yake yi, ko kuma sai iyaka inda muka aje shi yake a zuwa, to ba za mu iya fahimta saƙon manzanni ba. Farko sai mun yarda mun yi imani da cewa mahaliccin nan, kamar yadda bai buwaye shi bai halicci dukkan halittun nan, to haka kuma wato yana iya aiko wani mutum ya zama manzo zuwa ga ainihin bayan shi. To a nan zan sake maimaita mana abin da na faɗa can baya, cewa mahangar tarihi, domin duk matsalar da ke tsakanin kafirci wanda yanzu Turawa suke wakilta da kuma musulunci wanda musulmi suke wakilta. Da abin da yasa na ce Turawa suna wakilta kafirci yanzu, duk abin da Bature yake faɗi yanzu babu sabo. Duk kafircin da Bature yake akan shi yanzu ba sabo. Don haka shi dai yanzu wakilin kafirci ne tun daga farkon shi. Mu kuma musulmi wakilan wato saƙonnin manzanni ne tun daga farko. To a nan akwai abin da ake kira mahangar tarihi, saɓanin mahangar tarihi. Shi kuma wannan saɓani na mahangar tarihi yana daga cikin abin da ake amfani da shi yanzu wurin ɓatar da matasan musulmi a makarantun boko. Duk waɗannan abubuwa da nake gaya muku game da maganar boko, abubuwa ne waɗanda mun karance su kuma muka ci jarabawa a kansu. Ba wai haka ɗaya muke faɗin su ba, an karantar da mu ne waɗannan abubuwa cikin aji. Amma wato rahama Allah ce da kariyar shi Yasa musulmi da yawa da suka yi boko wannan abin bai masu tasiri. Amma kaga yanzu ai ya fara tasiri ga wasu. To mahangar tarihi, saɓanin mahangar tarihi tana da muhimmanci mu fahimta. A mahangar kafirai wanda yanzu Turawa suke wakilta, abinda suke cewa wato mutum ba halitta ce mai zaman kanta ba, wato mutum ba halitta ce independent ba, a'a, mutum daga biri ya fito. Saboda haka mutanen farko waɗanda suka fara fitowa daga biri, to ana kiransu mutanen daji. Mutanen daji ake kiransu. To waɗannan mutanen dajin ba su da kowace irin wayewa, kowace irin wayewa ba su da. Daga nan ne suna mutanen dajin su, suna rayuwa irin ta dabbobi, ba su iya sa tufafi ba, tsirara suke tafiya, ba su iya, wato ba su san yadda ake gina gidaje, ba su san yadda ake farauta suke yi su ci abinci, mi da mi da mi da sauransu. Don haka sai Bature ya raba matakan tarihi. Farko, mutanen daji kawai waɗanda suke ba su da bambanci da dabbobi. Na biyu shine lokacin da mutane sun ka fara koyon yadda ake amfani da duwatsu a yi makamai, kamar sai a hera dutse a mashi tsini, ko a yi mashi kaihi ya zama ana iya yanka wani abu da shi, ko a yi mashi tsini ya zama ana iya sara wani abu da shi. Wannan shi suke ce mai Turanci Stone Age, wato lokacin aikin duwatsu, lokacin amfani da duwatsu. Sannan daga sannu sannu kuma sai an ka shigo lokacin da mutum ya gane wuta, yadda ya fahimci yadda ake amfani da wuta, yadda ake hasa wuta, da yadda ake kashe ta, da yadda ake amfani da ita wurin abubuwa daban-daban. Mutum ya gane wannan. Sannan daga baya mutum ya gane yadda ake amfani da ƙarafa, wanda ake ce ma Iron Age, shi wato shekarun amfani da ƙarafa. To duk waɗannan lokuta gaba ɗayansu a wajen Bature, duk lokacin da mutane suke bisa waɗannan matakai na fitowa daga daji zuwa haɗa garuruwa da ƙauyuka, to ba wani magana addini, ba a san da addini ba. Gaba ɗaya mutum bai san da addini ba. Sai da sannu sai zama cewa saboda gwagwarmaya da mutum yake yi na rayuwa, gwagwarmayar rayuwa tsakanin shi da dabbobin daji 'yan uwan shi, da kuma nau'o'in wato ƙalubale na ɗabi'a kamar ruwan sama, sanyi, zafi da sauransu, wanda duk yake buƙatar kariya daga gare su. To duk wannan sai ya sa wato ɗan adam sai ya kai wani matsayi da zai ga abu ya gagare shi, sai ya koma yana wato sai ya koyi riƙa roƙon taimako daga kakannin shi da sun mutu. Don haka kenan addinin farko da ya fara shigowa mai mutane shine addinin bautar kakanni. To daga nan sai mutane sun ka koyi sai su sassaka gumakan kakannin nan nasu, sai zama cewa maimakon su roƙi kakanni kai tsaye, sai a zo a roƙi kakannin ta hanyar gumaka. Sannan kuma da ya zama cewa waɗannan ƙalubale na yanayin ɗabi'a yana ba mutum tsoro, wato duwatsu da gulabe da iska da tsawa da hadari da walƙiya da mi duk suna ba shi tsoro. To sai ya rinka mai da su suma abubuwan bauta. Sai kuma wato zuciya ta tana nuna mai akwai wasu iskoki daban-daban waɗanda yake kira aljanu, don haka sai ya riƙa bautar su suma. To kenan kaga a wannan tsari na tarihi, wato na farko dai mutum bai fara da addini ba, kuma duk wannan matsayi ne na kore Allah. Wato mutum ya taso ne bai san me ake kira addini ba, amma buƙatar kariya da ceto ita ta sa ya fara bautar wasu abubuwa. Don haka bautar gumaka shine addinin farko ga mutum ke.
Kafin a samu wasu waɗanda za su zo su ce wai akwai wani Allah da ba a gani, kuma su ce a bauta mai. To waɗannan su ne addinan farko. To wannan kaga kenan a wannan tsari in muka takaita shi a taƙaice shine ɓata shine mutum ya fara tashi a cikin shi. Sannan in har mu mun ɗauki addini shine shari'a, to shari'a daga baya ta zo kenan. Abinda Bature ke karanta da mutane kenan. Wannan tsarin tarihin haka mun ka karance shi tun daga primary school har zuwa jami'a. Kuma duk wanda ya boko haka ya karance shi, haka za a nuna maka ainihin farkon mutum ya taso da yadda ya samu wayewa daban-daban da sadda ya fara addini. Wato shi ma addini kawai wani abu ne da ya zo cikin duk hanyoyin ci gaba da wayewar mutum. Don haka kaga wato mutum ma shi ya ƙirƙiri addini da kanshi. Duk dai abin da ake so a nuna shi ne addini bai da tushe. Ba gaskiya ba ne cewa wani mahalicci ake da shi, mutane sun ka ƙirƙiri abinsu daga baya. To, kaga wannan shi ne gaba ɗaya a cikin littattafan tarihi waɗanda ake karantawa a makarantun boko. Don haka suke. Za a faro ma tun daga lokacin da mutum ya hito daga biri, har ma mataki uku ne, ina ga mataki uku ake da shi daga lokacin da mutum ya baro biri kafin ya iya zama mutum cikakke. Sai akwai mataki uku, kuma duk waɗannan dabbobin na wannan matakai, to duk suna da hanyoyin da sun rayu. Sai a ɗauke ka har zuwa lokacin da mutum ya fahimci da ya kamata ya sa sutura, da sanda ya kamata, yadda ya kamata ya yi ɗaki domin kare ruwa da sanyi da zafi, da kuma wato yadda ya koyi ya samu wuta, da yadda ya koyi noma, da yadda ya fara samun makamai, kayan aiki, da kuma yadda ya fara tara dukiya. To har sadda ya fara shi mulki. In an samu gari guda, dole a samu wani ya zama shi a shugaba, shi ake bi, da kuma sadda mutum ya fara yaƙi, yana yaƙin kanshi. To duk kaga duk sai a ɗauke ka haka. To kaga tarihi ta fuskar musulunci ba haka yake ba. Shi wannan tarihin gabaki ɗayan shi wanda ake karantawa primary school, secondary school, har zuwa jami'a, ya saba ma tarihi yadda Allah ya faɗa mana shi. Kaga tarihi yadda Allah ya faɗa mana shi na mutum shine mutum ya fara ne daga Annabi Adamu da Hawwa, kuma a aljanna aka haife, aka halicce su. Sannan kaga wato sai suka sauko ƙasa. Kuma akwai abin da yasa suka sauko ƙasa. Yawa shine wato maganar Allah ya ba su ‘yancin zaɓin yin abin da daidai ko wanda ba daidai ba. Shi mutum Allah ya bambance shi daga sauran halittu na cewa Allah ya ba shi ‘yancin yin abin da daidai ko wanda ba daidai ba. Amma zai samu ƙalubale daga shaiɗan. Shaiɗan zai iya rinka tura shi ya yi abin da ba daidai ba. Shi kuma aikin shi shine ya fi ƙarfin zuciyar shi, ya yi ma shaiɗan tawaye, ya yi abin da ya kamata. Shi ne aikin da Allah ya ba mutum a bayan ƙasa. Don haka sai Allah ya sauko da Adamu da Hawwa a bayan ƙasa, ya kuma sauko da shaiɗan tare da su. Kowa da aiki ne. Abin da aikin shaiɗan shine ya yi ƙoƙarin nuna maka ka yi abin da ba daidai ba. Kai kuma aikin ka shine ka yi ƙarfin shaiɗan ka yi abin da ba daidai. Don haka dole da rayuwar mutum da rayuwar shaiɗan tare suke tafiya har zuwa ranar tashin kiyama. To, kai me zai taimake ka abin da a daidai ɗin? Shine sai kuma Allah kai ku aiko ma manzanni. A nan ya sanyo maka shaiɗan. A can kuma ya turo ma manzanni wanda za su gwada maka abin da a daidai ɗin. To in suka gwada ma abin da a daidai ɗin, to yanzu zaɓi ya rage gare ka, ka bi shaiɗan ko ka bi abin da suka zo da shi. Don haka shi Annabi Adamu akan karan kanshi shine farkon manzanni. Kuma da ya sauka ƙasa, ya haya abin nan, ya hayayyafa, to ‘ya'yan shi sun tashi ne a musulunci. Kaga bambanci ke. A wurin Turawa, rayuwa ta fara bisa ɓata. A musulunci, rayuwa ta fara bisa shari'a. A wurin Turawa, addini daga baya ya zo ga cikin rayuwar mutum. A wurin musulunci, addini da shi an ka fara. Manzanni da annabawa, Annabi Adamu shi ne manzon farko. To, ba wani ɗan kimiyyar da ya isa ya tabbatar da cewa Mutum daga biri ya fito. Charles Darwin dai da ya fara wannan bai iya tabbatar da shi ba, kuma har zuwa yau ba iya tabbatar da shi ba, saboda Charles Darwin dai abin da ya shi ne shekara 70 yayi yana tara kasusuwa, yana kwatanta su. To sai ce wanga kashi ya yi kama da wanga, wanga kashi ya yi kama da wanga. To ai yana yiwuwa kashi ya kama da kashi, ko ba haka ba? Wannan ai ba matsala ba ce idan wani kashi ya kama da wani kashi, amma don ɗaya wani kashi ya yi kama da wani kashi sai ka ce wanga daga wanga hito. Ai kaga wannan wani kuma ilimin gaibi ne da in ba ka da hanyar samun shi ba ka iya faɗin shi. To ina Charles Darwin ya samo cewa dan wani kashi ya yi kama da wani kashi to wanga daga wanga hito? Ai kaga wannan magana cewa wanga daga wanga hito wata irin magana cewa wadda an kai ta kuma ba ta da hujja, saboda ba ta da madogara. Ba ya bai yiwa, yana iya yiwa kashi ya yi kama da kashi ƙwarai da gaske, amma don kashi ya kama da kashi sai a ce wannan daga wannan ya hito, ko ai kaga wannan ba haka ba ne, bai yiwa. Magana ce kawai wadda yake shaci faɗi, har zuwa yau ɗin nan ba wanda ya iya tabbatar da gaskiyar evolution. Don haka abin da Allah ya karantar da mu ba ma wai ɗan adam ba, kowace halitta ma daban take. Illa dai akwai halittu da yawa da na yi kama da juna, amma daban suke. Yanzu in ka ɗauki layin su tururuwa, kaga akwai tururuwa, akwai shazumami, akwai taramani, akwai kiyashi, akwai menene. Ai kaga duk iri guda ne ko? Illa kawai bambancin girma da kala da sauransu. To amma duk haka Allah ya halicce su daban-daban, amma duk family guda ne, wato duk 'yan gida guda ne. Amma zaman su 'yan gida gudan nan bai nuna cewa wai shazumami daga tururuwa ya fito ba, ko tarmani daga tururuwa ya fito, ko kiyashi daga shazumami ya fito. Wato dai halittu ne waɗanda Allah ya yi su gaba ɗaya irin su guda, amma da ɗan bambance-bambance kaɗan, amma da gani za ka ga irin su guda. To ka gani haka, kaga yanzu in ka ɗauki shanuwa da ɓauna, ai kaga za ka ga iri guda ne, shi yasa ake ce ma ɓauna ma shanuwar daji. To yanzu sai ka ce ɓauna ta hito daga shanuwa ko shanuwa ta hito daga ɓauna? Eh? Ko tattabara da hasbiya da makurciya. Eh, ga su. To kaga yanzu shi su ga Charles Darwin da sauran 'yan wato evolution kenan, wato kowannen su nan wani ya hito daga wani, wani ya hito daga wani. To kaga amma ina sun ka samu wannan yaƙinin cewa wani ya hito daga wani? Ba hujja jama'a, ba inda sun ka samu shi. Duk abu duk gaba ɗaya tun daga Charles Darwin har zuwa yau ba a wannan ilimi na evolution bai taɓa wuce nazarin ƙashi ba, ƙasusuwa kawai a diba a gani wani ƙashi da wani ƙashi su yafi abin nan. To saboda haka kun ga kenan tarihi na musulunci yana tabbatar mana da cewa Allah maɗaukakin sarki ya halicci halittu daban-daban, wasu sun yi kama da wasu, amma kowannensu zaman kanta take yi, kuma kowanne da irin yanayin da take. Sannan kuma shi mutum halitta ta shi kaɗai yake, daban an ka yi shi. Annabi Adamu shi ne farkon halitta, kuma Annabi Adamu annabin Allah ne. Don haka musulunci, bauta Allah, addini shi ne farkon rayuwar ɗan adam. Ko da ɗan adam ya zo duniya, da addini ya zo. Me an hujja bature cewa ba da addini ya zo ba? Bai da hujja, illa cewa ya yi don saboda mutum daga biri ya fito, kuma ƙarya ce. Me an hujjar musulunci cewa mutum da addini ya fara? Saboda haka mahalicci ya gaya mana, wanda ya yi halitta nan shi ya gaya mana cewa mutum da addini ya fara. Kaga kenan kafirci shi ya zo baya, wato daga baya ne mutane suka saki addini suka koma kafirci. To wannan duka bayani ne wato na ina ƙoƙarin nuna mana bambanci na tarihi. Shi kuma matakan rayuwa a duniya, wannan haka ne.
Matakan rayuwa a duniya, ko da Annabi Adamu ya sauka, dole ai sai da ya koyi zama a duniya, da shi da 'ya'yan shi duk sai da suka koyi zama a duniya, sai da suka koyi ya za su iya shi ci gaba da kaɗan kaɗan ya zo. Sun koyi yadda ake noma, sun koyi yadda ake amfani da wuta, sun koyi yadda ake makamai, da yadda ake yin kayan aiki, da yadda ake za a iya samun gida a zauna, da kuma sauransu da sauransu. Duk wannan ba wato ɗan adam ya koya. Amma wannan matakai na koyon rayuwa na ɗan adam wanda har yanzu muke a kansu, kullum ana samun ci gaba, bai nuna mutum daga biri ya zo. Wannan ba hujja ba ce ta nuna mutum daga biri ya zo. Ko da mutum Allah ya halicce shi kamar da halicce Annabi Adam ya zo bayan ƙasa, yana iya bin waɗannan matakai na rayuwa. Saboda haka su matakan rayuwar nan ba su tabbatar da cewa mutum daga biri ya fito ba, ko misƙala zarratin. Yawa. Wannan kenan insha Allah, a nan za mu dakata a yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Chairman na Maru Local Government, ɗan uwanmu Alhaji Salisu Isa Ɗan Gulbi, wanda shi ke ɗaukar nauyin sa wannan tafsiri a FM radio, Pride FM. Allah ya sa ya samu halartuwa a yau a wurin wannan karatu da muke yi. Muna yi mashi fata alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ba shi ladan aikin da yake yi. Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan aiki nashi. Allah madaukakin sarki ya ba shi, ya biya mashi dukkan bukatun shi da yake da su a duniya da lahira baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yalwar dukiya wanda zai ci gaba da irin wannan aiki da yake yi. Kuma Allah madaukakin sarki ya ba shi, ya ƙara yalwata mashi zuciyar shi wurin ƙoƙarin taimakon addini wanda yake yi da ainihin wato taimakon al'umma. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya karfafe shi, ya biya mashi dukkan bukatun shi, ya kuma biya mana dukkan bukatun baki ɗaya na duniya da lahira baki ɗaya. Alhamdulillah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.